'Yan uwana masu albarka, addinin Musulunci addini ne da Allah ya shar'anta shi domin a ɗora mu akan hanya. Lokaci yana ta tafiya, rayuwa tana ta shuɗewa, kullum ana mana ɗauki ɗaya. Wadda ya mutu, alƙiyamarsa ta tsaya. Mu kyautata addini, mu kyautata addini, mu riƙe addini da kyau. Waɗannan ababa da suke ɗauke mana hankali a rayuwa, faɗi nan tashi nan, faɗi nan tashi nan, babu ran da za ka gama wannan abu, ba ran da zai ƙare. Wannan faɗi tashi da kika sa a gaba, babu ran da za ki gama shi. Mu'mini yana rayuwa ne a duniya gwargwadon matsayin da Ubangiji ya ajiye shi aka. Shi Allah idan ka bi shi sai ya sa ma ƙana'a. Wato ba ya yi ta baka kuɗi shi zai saka warware matsalarka ba, ba ya baka mulki shi zai saka warware ba, sai ya yi atakin matsalolin, shi kenan sai ya hutar da kai. Amma in don yana baka ne ka warware, in dai matsalolin suna tasowa, ba za ka je ƙarshen su ba. Hadisi ne ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, yabna Adam, ya ce ya kai dan Adam, tafarrak li ibadati, ka ba da lokaci mabauta mini, amla'u sadaraka ginan wa asudda faqarak, zan cika zuciyarka da wadata, in toshe ƙofofin bukatunka. Matsalolin Allah ce sai in tare. Maimakon a baka ka yi ta bin matsalolin, to ka riƙe abin da ke hannunkan a tare matsalolin, ai ya fi sauƙi. Wa illa taf'al, shi yasa duk abin da Allah ya ba wa mutum a duniya, in ba a sa mai wadatar zuci ba, bai isa ya huta ba. Shi yasa da kake gani mutum a ƙauyensu ko a garinsu, sai a ce wane shine mai kuɗin garin, duk abin da yake da shi bai fi 100,000 ba, amma alherin da zai yi yanzu mai miliyan 10 garin ba zai iya yi ba. Wannan awakinsa da shanunsa ya ji sun wadace shi, sun wadace shi, zai yi ɗinki wa kansa, 'ya'yan makwabta da sauransu. To yanzu kuma in 40,000 aka ƙara maka a albashinka, sai kuma a ƙirƙiro maka wani sabon lesson da za ka sa 40,000 ɗin ma 'ya'yanka. Sai a ƙirƙiro maka wani program da za ka sa wannan abun, wadda kuma za ka ci gaba da bibiyan abun. Idan ka tsaya akan abin da Ubangiji ya tsaye da kai, abin da za ka sa ɗin, 'ya'yan sai Allah ya musu albarka. Duk yadda suka yi karatun, Allah sai ya mishi albarka. Ya ce wa illa taf'al, in kaki kuma, mala'atu sadaraka shugulan, sai in cika zuciyarka da issues. Wancan ya taso, wannan, wala asu da faƙar, kuma ba zan taɓa tare buƙata ba. Buƙata ya yi ta taso. Giji yakan mu'amalanci bayi ne gwargwadon yadda bayi suka mika wuya. Abin da yake wajibi akan mu, yan uwa, shine mu dinga tuna wannan ni'ima da Allah ya mana na addini da imani. Mu fahimci cewa wannan gata ne da rufin asiri da soyayya Allah ya mana gamdakatar da shi saboda tausayinsa gare mu. Sannan mu sani duk abin da muka yi da mu yi makanmu. Sannan mu sani addini Allah ya shar'anta shi ne domin fidda mu daga cikin dufai zuwa ga haske. Ina roƙon Allah ya muku albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Matasa, ku saurara ku ji. Babban abin da ke cutar da rayuwarku shine ka ɗauka ainihin yaro ne kullum, ai ina da sauran lokaci. Wa gaya maka na da sauran lokaci? Sanda za ka gane baka da sauran lokacin, kama kara. Akwai abin da ake cewa time management. Ana buƙata ka sanya za ka rinka lura da lokacinka. Mu babban matsalar mu, ba ma lissafi mu gane ya lokaci a rayuwa yake tafiya. Yanzu misali, shekara 60 ko 70, to mu ɗau 70 ɗin wacce ita tafi yawa. Mu ɗauka Allah ya rayar da kai shekara 70 a duniya. Ka yi lissafin shekara 70 ya aka yi da ita. Kamin dai ka fara jin daɗin duniyar, ka gane ina duniyar ta nufa, sai ka kai shekara 10. Haka ne? In kana ƙasa da shekara 10, ka ma sanya duniyar take ba. To cikin shekara 70 an kwashe shekara 10, saura shekara nawa? Saura shekara 60. Mu ɗauka kana kwantawa bacci ƙarfe 10 na dare, ka tashi ƙarfe 6 na asuba, baka bacci rana kai a rayuwarka. Baka bacci me? Baka bacci rana.
In ka kwanta ƙarfe 10, ka tashi ƙarfe 6, ka yi baccin awa 8. Ka yi baccin awa 8. Mu ɗauka shekara tana da kwana 360. Kwana nawa? 360 approximately. Kenan a shekara guda ka yi baccin awa takwas takwas sau 360. Awa 8 sau 360, in ka buga da calculator zai baka wata 4. Wata nawa? Wata 4. Wannan ka yi su kana bacci a kowace shekara. Ka yi baccin wata 4, baka baccin rana. Wata hurhudun nan idan ka yi sau shekara 60 zai baka shekara 20. To ita shekara 20 ka yi ta kana bacci ne akan gado. To yanzu mu kwashe shekara 20. Saura shekara nawa? Cikin shekara 70 saura shekara 40. Na'am. Mu ɗauka kullum kana jin BBC awa 1. Baka nemi duniya fa, baka nemi lahira ba. Ko a cikin wannan harka an nemi duniya ko lahira? Ba wanda aka nema. Kana baccin awa, wato kana sauraron BBC awa 1 a kowace safiya. A shekara ka saurari BBC awa 360. Awa 360 sau shekara 60 zai baka wata 30. Shekara 2 da rabi kana jin BBC. Kana jin Muryar Amurka awa 1 a kullum. Awa ɗaɗɗaya sau 360 sau shekara 60, nan ma zai baka wata 30, shekara 2 da rabi. Kana jin Deutsche Welle awa 1 sau 360 sau shekara 60, wata 30, shekara 2 da rabi. Kana kallon network 9 zuwa 10 awa 1 sau 360 sau shekara 30, shekara 2 da rabi. Daga BBC zuwa Muryar Amurka zuwa Deutsche Welle zuwa labarun ƙasa, ka yi shekara 10 kana sauraron labarun duniya. Wannan labarun duniya ne ka saurara na shekara 10. Labarun duniya mai karantawa, kai kullum kana nan labarun duniya. To labarun lahira kuma yaushe zaka je ka ji su? Mu kwashe shekarun da ka ji labarun duniya. An kwashe shekara 40 ko? Saura shekara nawa? Har yanzu baka fara neman duniya ko lahira ba. Kaga yadda dan adam ke barbaɗar da lokacinsa a banza. Mu ɗauka idan zaka ci tuwo, in zaka yi me? In zaka ci abinci, yayin da zaka karya, daga sanda zaka wanke hannu ka zauna a dining table ka ci abinci, ka gama ka wanke hannu ka tashi, kakan yi minti 20. Abincin rana minti 20, na dare minti 20, awa 1. Sau 360 sau shekara 60, ka yi shekara 2 da rabi a dining table. A sake kwashewa. Saura shekara nawa? Saura 27 da rabi. Har yanzu ba a fara neman duniya ko lahira ba. Mu ɗauka in za ka yi wanka, daga sanda za a kai ma ruwa, ka shiga banɗaki ka yi wanka, ka yi brush, ka kammala, ka fito, ka goge jikinka da tawul, ka shafa mai, ka sa riga, ka taje gemu, minti 30 kake yi. Minti 30 30 sau 360 sau shekara 60, wata 15. Ka yi shekara 1 da wata 3 a banɗaki. Wannan wanka kawai. Kuma ka san wannan ɗan shaf-shaf ne ke haka. Ku rinka lissafi da lura da lokatanku. Lissafi da lura da lokatanku shine abin da zai ainihin taimaka muku wajen gane kimar lokaci, ya zama baku yin asararsa. Allah ta'ala ya sa mu dace.
A ina ya karar da ita rayuwarka? Dan Allah, duk wanda yake saurare na yanzu, in ya kai shekaru 50 ko 60, ya tsaya mai wannan tambayar. Rayuwar nan taka yanzu, ka yi tunani. Yanzu na baka minti 1, kuma kar ka zo ka bani ansa, ka yi tunani ka amsa wa kanka. A ina ka karar da rayuwarka? Yanzu shekarar ka 50, ka iya karatun Ƙur'ani? Ka iya karatun hadisi? Ka iya sallah? Ka iya karatun tahiya? Da za a mutu a gidanka yau da daddare, Ɗanka ne ya mutu ko matarka, za ka iya wanke ta ko za ka iya wanke shi? Da za a jeho maka yadin likafani, ka iya ɗinkawa? Da za a ce an waye gari mahaifiyarka ta rasu, mu tura ka mu ce yi mata sallah, ka iya? Kowa ya tunani ya amsa wannan tambaya, amma a zuciyar shi. A ina ka karar da rayuwarka? To ku saurari wani hadisi mai haɗari ku ji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hadisi ne sahabi Abu Huraira ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Qala, Annabi ya ce: a'zara Allahu ila mri'in akhara ajalahu hatta balaga 60 sana. Allah ya gama yanke hamzarin duk mutumin da ya shekara 60 a duniya. Duk mutumin da ya kai shekara 60 a duniya, idan bai bauta wa Allah ba, ba shi da wani jawabi da zai wa Allah, Allah ya saurare shi. Wannan hadisin, to saurari wata aya ka ji wadda Allah yake cewa: awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir. Ranar alkiyama Allah zai ce wa jama'ar da suka rayu a duniyan nan, shin ba mu rayar da ku gwargwadon lokacin da duk mai tunani ya isa ya tunani ba? Sannan wa ja'akumun nadhir, mai gargaɗi ya zo muku. Menene mai gargaɗi? Malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu suka ce furfura. Annabi ya zo muku kuma furfuran mata zo. Ina wannan maganar? Dukkan mutumin da furfura ta fito mishi, jama'a, a gemu ko a ka, a ƙirjin shi ko a gashin hammata ko mara, to tana gargaɗa shi cewa mutuwa ta zo. Me yasa daga sadda ya ga furfura ta fito mishi zuwa sadda ya mutu bai tuba ba? Me yasa bai gyara ba? Jama'a, kowa ya tsaya yi tunani akan wannan. Mutumin duk da ya shekara 60, ranar alkiyama Allah yana so ne ya same shi ya bauta wa Allah cikakken ibada, ba a son a samu na ƙasa. Kalla lamma ya qadi ma amara, ba a so ta hau kan shi. A ce gashi ya kashe rayuwar shi a iska, abinda aka ce yayi bai yi ba. Bahaushe ya ce kowa ya daka rawar wani zai rasa turmin daka tasa. Abinda aka ce kai ba shi kai ba. Dan Allah jama'a, ku dubi yanzu a arewacin Najeriya, babu abin da ke da farin jini irin abu biyu. Abu biyu ne yanzu yake da farin jini. Samari gaba ɗaya sun tare wa ƙwallo. Barin gaya muku, wallahi wannan bala'i ne. Samari sun tare wa ƙwallo. Wallahi yanzu da ka buɗe wurin sai da kaset na Alƙur'ani ko sai da ƙur'anai, gwamma ka buɗe wurin sai da ƙwallo. Ai wurin kallon ƙwallo ya fi samun kuɗi. In dai ana magana samun kuɗi ne, ka buɗe shagon ƙur'anai, a sai uwan mutum.
Har yanzu ina tuna waɗansu kwanaki da na yi hasara su a cikin rayuwata. Shekaru 3 da na yi hasara su bana kowace makaranta, kuma lokacin na haddace Qur'ani, kuma lokacin zan iya kowane karatu. Shekaru 3 kawai na yi tawaye na bar makaranta, bana aiki, bana makaranta, haka kawai zaman banza, zaman kashe wando, zama na rashin manufa. Har yanzu idan na tuna waɗannan shekaru 3 ina cizon ɗan yatsa na cewa da na yi wani abu a cikinsu wanda zai amfane ni, da na ɗara matsayin da nake ciki a halin yanzu. Har yanzu kuma nakan tuna waɗansu watanni, su kuma guda biyu ne ko uku, da su ma na yi hasarar su bayan da girma na da hankali na, har ma ina karatu a jami'a, amma suka wuce ni ban yi komai ba, su ma ina jin takaicin su. Kamar yadda har yanzu ina tuna waɗansu wata 3 da nake ƙirga su a matsayin wata 3 da suka fi kowanne albarka a cikin rayuwata, shine da na yi amfani da su don lokacin da aka yi yaƙin tekun Fasha na biyu, lokacin da Amerika ke yakar Saddam Hussein, 1991 ne. An dakatar da karatu a jami'ar mu tsawon wata 3 saboda kusancinmu da inda ake rikici ko kuma iyaka da Saudiya take da ita da ƙasar Iraki. A wannan watanni ukun na yi amfani da su a cikin rayuwata sama da dukkan waɗansu wata 3 da na taɓa amfani da su bayan na riga na yi hankali. Saboda haka sai nake jin abubuwan da na karanta cikin wannan wata ukun har yanzu da wuya in yi magana, in yi sati guda ina magana ba tare da na ɗauko wani abin da a wannan watanni ukun na karance shi ba. To haka rayuwa take, sai mutum ya ribacin lokacin su tun kafin wuri ya kure masa. Wannan shine abin da zan tunatar da mu. Kamar yadda na faɗa, idan an samu kasawa a cikin wannan laccatawa, zunubin ba na ba ne ba. Idan an samu ladan, za mu raba tare, amma in an samu zunubin, to ba ni ba ne ba. Ina jin Malam wanda Mustapha ko da ke kamar yadda na faɗa bai sanar da ni da wuri ba sai a ƙwararren lokaci. Kawai abin da ya amfani da shi Amfani na kasancewarsa tsohon aboki zai iya tilasta ni in yi abu ko da ban yi niyya ba, kamar yadda ni ma wata rana in tilasta shi yayi ko da bai yi niyya ba. Fata na Ubangiji subhanahu wataala ya amfanar da mu da abin da muka ji, ya sanya mana albarka, ya sanya muku albarka, ya sanya wa 'ya'yanku albarka. Ubangiji ta'ala ya ba ku zuciyar da za ku haddace Qur'ani. Allah sa ku ji haushi ku haddace.